ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 13 ga watan uku shekara ta 2025 hijiriya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi mai albarka na Kumo, Masjidul Ansar, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Insha Allah yau za mu tashi a cikin Suratul Ankabut aya ta 58 da tara, 59. Jiya malam ya karanto mana ayoyi da Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya tanadar musu da ɗakuna a gidan aljanna wanda ƙoramai na gudana a cikinsu, kuma suna masu ƙaddara madawwama a ciki. Allah ce madalla da lada na masu aiki wanda suka yi aiki na ƙwarai har Allah ya sa su aljanna, wanda waɗannan mutane sifarsu su ne alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا.
Na'am.
لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am. Ka ci gaba.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها، الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Allah ya yabi waɗannan bayin Allah na ƙwarai masu shiga aljanna da manya-manyan ɗakuna da shi Allah ya musu tanadi. Ya ce su ne waɗanda suka yi haƙuri ala shada'id, alladhina sabaru, wanda suka yi haƙuri akan wato dukkan kunci da tsanani na rayuwa. Ya Allah ka ba mu ikon jurewa. Walam yatruku dinahum li shiddatin lahiqahum, ba su bar addinin su ba saboda wani tsanani da ya riske su, samsam ba su watsar da addinin su ba. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma sifar su ga ubangijin su suke tawakkali, ai wa ala rabbihim ya'tamidun, ga ubangijin su suke dogara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mu'minai waɗanda suka kasance a garin Makka, mushrikai suka cutar da su, suka zalunce su, suka ya ce ku hijira ku tafi ƙasar, ku tafi garin Madina tunda Makka ta gagara. Suka ce yau kaifa nakhruju ila al-Madina, ya za mu yi mu fita zuwa Madina ya manzan Allah, wa laysa lana biha darun wala mal, ba mu da gida ba mu da dukiya, kawai mu bar garinmu na Makka inda muka saba duk tsanani tunda da gonakinmu a Makka, duk tsanani tunda kasuwanninmu suna Makka, duk tsanani tunda iyayenmu suna Makka, Ya za mu, ai gwanda mu zauna a Makka, ya za mu koma Madina? Idan muka koma Madina, faman yut'imuna biha wa yasqina, waye zai ciyar da mu a Madina? Waye zai shayar da mu a Madina? Sai Allah kwatsam ya saukar da wannan aya, wa ka'ayyin min dabbatin, ai da yawa daga cikin dabbobi, in an ce dabba, zatu hajatin ila al-ghiza, duk abu mai rai da yake da bukatan abinci, la tahmilu rizqaha, la tarfa'u rizqaha ma'aha. Nawa nawa ne cikin dabbobi da ba sa iya yawo da arzikinsu a duk inda suka je. Wala tadakhiru shay'an li gadin, nawa nawa ne cikin dabbobi halittar Ubangiji da baya iya ajiyewa kansa abincin gobe, kamar irin dabbobi, kamar irin tsuntsaye. Amma Allahu yarzuquha, Allah ne yake azurta irin wannan dabbobi, wa iyyakum, da ku, haisu kuntum, duk inda kuka kasance. Wa huwa as-sami'ul alim, lalle Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu kuma mai ilimi masani. As-sami'u li aqwalikum, yana jin maganganunku, kuma al-alimu mai ilimi ne dangane da ma fi qulubikum, abin da ke cikin zukatanku a ɓoye. A nan abin da ake nufi, idan mutum an ce hijira ya koma wani wuri ko ya koma Madina, sai ce shi bai zai bar gatansa ba, bai zai bar asalin garinsa ba, ya koma wani garin da bai da tabbas, bai da garanti. To shine Allah ya nuna mana, idan ku kuna tunanin abin da za ku ci ne ko abin da za ku sha bayan kun yi hijira kun koma, to wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah, Allahu yarzuquha, Allahu yarzuquha, la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Ai dabbobi da yawa haka suke rayuwa, sai sun fita suke nemo abincinsu. Yanzu duk inda kaga akuya ko tunkiya ko saniya, ta san wani tanadin abincinta na gobe? Ta san abin da za ta ajiye sai bayan sati 2, nan da wata 2, wata 3? Wa yake ciyar da ita? Allah. Dabbobi da suke cikin daji suna da wani sto-sto ne da suke ajiye kayan abinci? Tsuntsaye da suke yawo suna da inda suka ajiye abincinsu na gobe? Ha! To wa yake azurta su? Allah. Waɗannan ma da suke dabbobi ne ko tsuntsaye ne, Allah ya ɗauki nauyin azurta su. Ballantana ɗan adam, kai da aka ce kai hijira ka koma wuri kaza, sai ka nuna waye zai maka? Ai duk abin da Allah ne ya ce ka yi, ka je ka yi shi kawai, akwai Allah, ka yi tawakkali. To wannan hadisin yana nuna mana, ko aya tana nuna mana, wato mu yi tawakkali mai kyau. Allah shi yake ciyar da mu, shi yake shayar da mu, shi yake azurta mu, shi yake ba mu lafiya. Komai fa Allah ne yake mana, ba abin da ba Allah ne yake mana ba. Da haka ɗan adam idan ya zama yana ganin wayonsa shi ne zai bashi, to Allah yana iya ƙyale shi da shi da dabarar tasa da wayon nasa, ya ga in ya isa. Ga dai misali, yanzu za ku iya irga tsuntsu miliyan nawa ne a nan garin Kumo? Ciyaman local government ne ke ci da su, ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha? Za ku iya irga dabbobi da ake da su a cikin daji da tsuntsaye da ake da su a cikin daji? Bishiyoyinku na gidajenku, za ku iya irga adadin tsuntsayen da suke kwana kullum? Wa yake ba su ruwan sha? Ka taba ganin wani tsuntsu ya sako gidanka ya ce ka ba shi ruwa? Akwai dabbobin da ma za ka gani ma kamar babu masu su. Yanzu wasu karnuka sai ka ga ma nawaye, yawo kawai yake a gari, duk da dai kare ne, amma Allah ne ke ci da shi. To yanzu dan adam wannan bai ishe shi wa'azi ba? A ce Allah ya ciyar da tsuntsu, Allah ya ciyar da ƙwaro, Allah ya ciyar da cinnaka. Yanzu ka san adadin kiyashin da yake garin nan ba suna da rai ba? To waye yake ciyar da su? Cinnaka ka san adadinta?
Waye yake azurta ta? Akwai wani budget na gwamnatin tarayya akan cinnaku da kiyashi? Kun taba ji? Namun dajin da muke rayuwa da su, daga nan ba za ka tafi bai fi awa 1, awa 2 ba ko awa 3 in yayi nisa. In ka shiga daji akwai dabbobin daji da suke rayuwa. Gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta taɓa yin wani budget na gyara musu inda za su sha ruwa ko abincin da za su ci? An ma san me suke ci? Dolen ka ba da amsa ko arne ne kai cewa Allah ne ke ciyar da su. Haka ne? Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Nawa nawa ne cikin dabbobi a bayan ƙasa ba sa yawo da arzikinsu, Allah ne yake ciyar da su. Kai ma ba wayanka ba ne yake ciyar da kai. Yanzu ku duba tarin yawan mu ɗin nan a gurin nan, duk mu ba 'yan Akko Local Government ba ne. Idan da za mu je sakatariya mu layi mu ce ciyaman sai ya ba mu abin da za mu ci sati ɗaya, zai iya? Sai dai haɗa kayan sai gaba. Wallahi bai sai ciyar da mu ba. Wallahi ko gwamnan jiha bai sai ciyar da mu ba, mu kaɗai ɗin nan. To wa yake ciyar da mu? Allah. Kowa ka san sana'arsa. Wani in aka gaya ma abin da yake samu a wata sai kai mamaki, to wai wannan ta aka yake cin abinci? Ba wani abu, Allah ne yake ciyar da shi. Yanzu mutum fa dattijo ne zaka samu, ba ni sunan shi, a ka samu dattijo a kasuwa yana sai da allura, yana sai da alfowa, yana sai da baka ta harbi. Don Allah kafin a je a yi cinikin, me sunan abun harbi nan? Gwafa-gwafa da roba da danko da allurai yake sayarwa. Ya zo ya kasa ai yau kasuwar garin nan gaba ɗaya jarin in ka haɗe shi gaba ɗaya nawa ne? Amma haka fa zai biya kuɗin mota, ya shigo mota, ya zo ya kasa, rana ya buge shi, ya sayi ruwan alwala, in ba azumi ba ne ya sayi abincin da zai ci, kuma ya gama ya ɗan ƙulla ɗan kuli-kuli da ƙarago, ya ɗan sayi salad, ya ɗan sayi kaza, ya tafi da shi gida. Hakan 'ya'yansa za su je da gudu su rungume shi, baba sanda dawowa, ya dawo daga kasuwa. Me jarinsa? Allurai da alfowa yake sayarwa, zare yake sayarwa da allura. Allura fa sai a haɗa ma guda 30 a ce ba da 50. Kai, wani abu sai Allah. Kuma ina so ka daɗa lura, ina fassara maka wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Wallahi wannan dabba din ba wai ana nufin dabba dabba ba, har mutum. Yanzu mutum fa zai iya tahowa daga ƙauye mai nisa sai ya yi awa guda kafin ya shigo garin Kumo. Kun san me zai sayar? Mangoro zai je ya siyo ƙwarya ɗaya, ƙwaya 100 ko rabin ƙwarya mangoro. Haka zai zo a rana ko inuwa babu ko rumfa, ya zo ya kasa mangoron nan, ya ɗebo ruwa, ya sayo ruwa, yana yayyafa mangoron nan, iya zaune yana jira. Insha Allah kafin a tashi kasuwar Kumo nan a gama ya sai da mangoron nan. Ka tambayi kanka gaba ɗaya jarin mangoron nawa ne, kuma ka tambaya nawa ne kwanon shinkafa yau, ka tambaya nawa ne kwalban man gyaɗa yau.
Wasu ma jarin ba su da shi, balas suke.
To wasu ma jarin babu fa, sai ya zo kasuwar fa zai je ibilayi wani babban alaji mai mangwaro da yawa da yawa, sai ya je a bashi ƙwarya ɗaya, a bashi kwando ɗaya, ya zo ya kasa, sai ya cire fa kuɗin mai mangwaron. A wannan ribar tasa shine zai cire, wai da shi zai je ciyar da iyalinsa. Kuma baya fashi, kullum sai ya je kasuwar ƙauye. Mun tashi a garin nan mun sani akwai iyayenmu da suka tashi gaba ɗaya shagonsu gaba ɗaya a hannunsu yake, a kwali ne. Ina irin kwalin Malboro ɗin nan, kwalin taba Malboro ɗin nan, gaba ɗaya jarin a ciki yake. Haka zai ɗaɗɗaure shi ya sa abin nan leda ya rurrufe ya ɗauka. Ka san me a ciki? Fiya-fiya ne a ciki. Fiya-fiya ne a ciki. Ka san me a ciki? Maganin ƙwari ne a ciki. Gaba ɗaya jarinsa a katon ɗaya ne, amma zai ci leggal, zai ci billiri, zai ci sham. To ku taimaka min man, zai ci na kaltingo, zai ci bamban, zai ci kuri, zai ci kashire, zai ci jaura tukur, zai ci cilo.
Don na san ba faɗa za ku yi ba. Yawwa, waɗannan garurukan suna da muhimmanci ne a wurina. To wai kaji yan adawa wai ba kasuwa a Jauro Tukur. Za a yi, insha Allah za a yi. Ai Jauro Tukur ko ku ki ko ku so ƴan koma, Jauro Tukur ita ta haife ku. Wani ya mun musu ya sha aya da hadisi yanzu yanzu wallahi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ba da lada. Yanzu wannan mutumin in ka zo sai ka ji an ce maka matansa uku, ‘'ya'yansa nawa? 24. Wallahi al'azimu malam, amma fa wallahi haka yake ci da su. Shi kansa in za ka ritsa shi zai ce to Allah da yana ciyar da mu kawai. Duk garin Allah ya waye sai an san buge-bugen da za a samu a ci a sha. Wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake azurta waɗannan dabbobi. Kuma ɗin da za ku yi haƙuri ku yadda cewa Allah ne yake azurta ku. Babu wani wanda ya isa ya taimake ku in ba Allah ba. Ba wani wanda ya isa ya haɗa kuɗi in ba Allah ne ya ba shi dama ba. La tutiqu jam'uhu wa tasiluhu wa la tadakhiru shay'an li ghadin. Ai kun sani ba kowa ne yake da abincin da zai ci gobe ba, kuma kun sani ba kowa ne ya san me zai samu gobe ba. Yanzu a nan gurin da yawa na rantse da Allah akwai wanda bai da abin da zai buɗe baki gobe, kuma goben za a buga, kuma goben za a samu. Wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ina fatan kuna fahimta. Da haka Allah shi yake riƙe arziki, yake ciyar da masu rauni, ya sauƙaƙa musu, ya buɗe musu hanya. Duk wani makhluk da ka sani abin halitta, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake azurta shi. Hatta dabbobin da suke cikin ƙasa. Yanzu rijiya za ka zo tono gaba kaza barkace, rijiya mai bala'in nisa, kana cikin tono can, idan mai tonon rijiya zo tono in ya fasa wani dutse kawai sai ga wasu ƙwari a ciki, ƙwarin kuma ya gansu da ciyawa a ciki, abin mamaki. To yaya aka yi ƙasa suka fasa suka shiga? Allah kaɗai ya barwa kansa sani. Ina suke samun ruwa su sha? Allah ya barwa kansa sani. Tsuntsaye da suke yawo a iska, duk yaƙin da za a yi a gari, duk faɗa da za a yi na addini ko na ƙabila ko na mai da za a yi, ba ruwan tsuntsayen garin. Su suna da abincinsu, daman ku kuke ciyar da su. Akwai wani damuwa ga wani tsuntsu don an rufe kasuwa? Wani tsuntsu yana da damuwa don an daina ba da albashi? Akwai wani tsuntsu da yake damuwa don masara ta yi tsada? Akwai wata dabbar daji da take damuwa saboda fetur ya yi tsada? Wa yake a ciyar da su? To Allah ya taimake su, suna da tauhidi, sun dogara ga Allah, shi yasa ba su sha da wahala ba. Ni ko da ni da kai mun makale rayuwarmu akan wani, muna ganin sai wani ya bamu, sai wani ya mana. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah shine mai azurta kowace dabba a bayan ƙasa, kuma ya san matabbatar kowace dabba, ya san kuma ina mutum zai je, ina zai tashi, komi yana nan a rubuce. Kuma Allah mai iko, ku duba tsuntsu malam. Tsuntsu idan ya zo ya yi kwai, ya zo ya yi kwancin kwan nan. Ku tambayi idan akwagwa ko kaza tana yin kwanci. Kun san cewa kaza tana iya yin sati 2 tana kwanci bata tashi ba ko? Tana iya kwana 10 ko? To, kaji wani mai kiwon kaji. Kai mutumi na yau ka burge ni, ka bani ilimi. Kaji wai kwana 21 kaza take kwanci akan kwanta. A cikin kwana 21 nan ina tabbatar muku wallahi zaka iya irga sau nawa ta fita. Zaka ga kaza ta kwana 1, ta kwana 2, ta kwana 3, ta kwana 4, idon ta kiru da muzu, tana kwance akan wannan kwan. Abin tambaya, waye yake kawo mata ruwan sha? Waye yake ba ta abinci? Azumi take? Akwai wata aya da ta shiga za ta yi azumi? Allah ne yake ciyar da ita. Ta wace hanya? Ta yanda ya ga dama. Ba mamaki wallahi ka ga lamarin Allah ko wani bincike ya sa ta dalilin ɗumin kwan da take ba samu, a nan Allah yake ba ta ita kuma abincin da za ta ci. Sai dai ta fita ta je ta yi wani zawayi fa.
Ta ɗan tsinci abin da za ta tsinta, ta dawo ta daɗa kwanciya. Wa yake kula da ita? Allah. Duka akwai wasu abubuwa da yawa da ya kamata mu gane. Yanzu tsuntsun da yake shi a sama ma yake, shi ma yana kwanci fa. Tsuntsu yana kwanci akan kwansa kafin ya haifi 'ya'yansa. Ka tambaya wannan satuttuka da kwanaki da yake, waye yake ciyar da shi? Allah ne. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya nuna mana cewa akwai Allah ba? Akwai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka lalle mu yadda cewa Allah shine mai mana komai, kuma shine zai taimaka mana. Idan mun rasa shi mun rasa kowa, idan mun same shi kuma mun samu komai. Tabaraka wa ta'ala ya raziqan na'abati ko kuma ya raziqan na'abi fi qushiha wa jabir al-azami al-kasiri al-mahidi, wani mawaƙi yake faɗa. Wa huwa as-sami'ul alim, as-sami'u li aqwali ibadihi, al-alimu bi harakatihim wa sakanatihim. Wala in sa'altahum ala rama.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Haka.
فأنى يؤفكون.
Muje.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Na'am.
إن الله بكل شيء عليم.
Ibn Kasir Allah ya masa rahama ya ce, yaqulu Allah ta'ala muqarriran annahu la ilaha illa hu. Allah yana faɗa, yana tabbatarwa babu abun bautawa da cancanta fa in ba shi ba. Duk bayanan nan da aka yi muku akan kaɗaitakar Allah wajen ciyar da mutane da dabbobi gaba ɗaya, ya daɗa maimaitawa fa cewa lalle fa shi ɗin shi shi kaɗai ne, bayi da abokin shawara, bayi da mai taimaka masa, babu mai agaza masa, ba wanda yake tallafa masa, ba wanda yake riƙe masa. In abu ya fi ƙarfin, ko ana gani ya fi ƙarfin ɗan adam, ai yana neman a taimake shi, to Allah shi bai da wanda yake taimakonsa, kuma ba ma abin da yake fin ƙarfinsa. Mushrikai waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba, su da kansu mushrikai, mushriki mai bautar gunki, mushriki mai bautar rana, mushriki mai bautar wata, mai bautar itace, mai bautar dutse, mai bautar ruwa, mai bautar iska. Kaga waɗannan su ne manyan arna dai ko? Allah ya ba da labari su kansu sun san cewa akwai Allah. Lalle wa ya halicci sammai? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard. Idan ka tambaye su ya kai Muhammadu, wa ya halicci sammai da ƙasai? Wa shams wal qamar, wa ya halicci rana da wata? Waye yake kawo dare? Waye yake kawo rana? Yanzu jiya war haka ba muna nan ba, mun gama karatu muka tashi sai gari ya waye, aka yi ta kwalla rana. Ɗazu ɗin nan na zo nan gurin a cike yake da mashina da babura, wai an zo ana cin kasuwa, duk ba sa nan, kowa ya tafi gidan shi. Dare ya zo, wani season ya zo. Idan da za mu zauna a nan mu gwada imaninmu, mu ta karatu har asuba, mu ta karatu har gari ya waye, to rana ma sai ta baza mu. To waye yake kawo ranan nan? To waye yake kawo daren? Allah. To hatta mushrikai fa masu bautar wani tare da Allah, idan ka tambaye su waye yake wannan aikin, sai su ce Allah ne. Annahu al-khaliqur raziqu li ibadihi, shine mai halitta, shine mai azurta bayinsa. Wa muqaddiru ajalahum, shi yake kaddarawa kowa ajalinsa. Kuma duk abin da ka sani na duniya yana da ajali. Dan adam yana da ajali, itacen gidanka ma yana da ajali, yana da lokacin da zai mutu. Agogonka yana da ajali, motarka tana da ajali, kiyashin gidanka yana da ajali, cinnakar gidanka tana da ajali, matarka tana da ajali, kazar gidanka tana da ajali. Ajalinta shine ranar yankarta. Kana watsa mata wuka a wuya, ajalinta ya zo, sai ta yi haƙuri. Kai ma akwai ranar da mala'ika zai zo ya ɗauke ka.
Waye yake kaddara ajal? Kuma waye da hikimarsa da mulkinsa yake sassaɓa lokutan mutuwa? Gashi kuna tare a gari, sai kaga wani ya riga wani mutuwa da wata 2, wani ya riga wani mutuwa da shekara 2, wani ya riga wani mutuwa da shekara 20, wani ya riga babansa mutuwa. Wani baban duk 'ya'yan sun mutu sun bashi yaƙi mutuwa, duk ya binne kowa ma gaba ɗaya, tsoho mai ran ƙarfe kenan. An yi an yi an buga an bashi. Waye yake kaddara ajali? Allah. Wata tsohuwar kowa ya mutu ya bata gida, baban naku tuntunin ta kai shi kabari ta binne. ‘Ya'yanta babban ɗan ya mutu a gabanta, ta sha kuka ta yi haƙuri. Mabiyin ma shi ma ya mutu, ta sha kuka ta yi haƙuri. Malam an ɗebe ‘ya'yan gaba ɗaya, saura matan aure da suke gidajen miji, su ma duk suna ta mutuwa. Tsohuwa fa tana nan gau, ta ƙi ta mutu. Wane ne ya ƙaddara wannan adali da mace-mace? Allah. Wane ne yake kashe jariri ya bar mai shekara 80? Allah. Allah ne sai a sa haifi jariri a yau, amma ɗan shekara 80 ya kashe jaririn ya bar ɗan shekara 80 ya ci gaba da rayuwa. Wanda kai a tunaninka za ka ga ya kamata jaririn ya kamata a bari ya ɗan ƙara, shi ma ya ɗan samu ya ci moriyar duniya. Duka ya kamata ku gane wannan. Lalle Allah shine al'alimu bima yuslihu kullan minhum, abin da ya dace da kowane ɗaya daga cikin halitta, da wanda ya cancanci wadata da wanda ya cancanci talauci. Wa man yastahiqul ghina wa man yastahiqul faqra, waye ya cancanta a bashi wadata, waye cancanta a bashi talauci. Duka wannan Allah ne, kuma a halittar ma shine dai shi kadai, kuma bai nemi taimakon kowa ba, bai dogara da kowa ba. Tabaraka wa ta'ala shine alwahidu fi mulkihi, alwahidu fi ibadatihi, shi kadai a cikin mulkinsa, shi kadai a cikin bautarsa. Wannan Allah shi yake da wannan, kuma wannan shine aqida din, shine tunani mai kyau. Labbaika la sharika lak, mun amsa maka ya Ubangiji, babu abokin tarayya a tattare da kai, kai kai kadai ne. To Allah ya ce yana ba wa duniya labari cewa inda za ka tambayi waɗannan kafirai wane ne ya halicci sammai da ƙasai, wa ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Ko arnan garin ku gobe in kun haɗu ko a filin ƙwallo ko ya fito ka tambaye shi waye duniya, zai ce Allah. Arne fa za ka je yana cewa kai min addu'a. Arne fa bai da lafiya, za ka ce oga Allah baka lafiya, zai ce amin. Ha, amma baya sallah, baya azumi, kenan shi ma ya yadda akwai wani mai Allah. In ka tambaye shi wa ya halicci sama ɗin nan, zai ce maka Allah ne. Duk da arnan mataki-mataki ne, akwai arnan da yana da hankalin da bautan gunkinsa bai sa ha ya yadda cewa gunkin ne ya halicci saman da ƙasa ba. Amma akwai arnan da shi bai da addinin ma gaba ɗaya, baya kiristanci, baya yahudanci, baya musulunci, baya komai, shi gaba ɗaya Allah ma bai yadda da shi ba. To ba irin wannan kafirin ake nufi ba. Ina fatan kuna fahimta. Arnan kala kala ne, kafiran kala kala ne. Wani ana magana ne akan mushrikai masu bauta wani ba Allah ba. Ina fatan kuna fahimta. Da haka ashe musulmi yayi asara iya karewar asara idan ya wayi gari ya zamanto bai ma yadda ko aminta cewa Allah ne ya yi waɗannan abubuwan ba. Ta yaya ake juyar da su? Kuna masu hankali a juyar da ku, a hana ku ku gane tauhidin Allah. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah shi yake shimfida arziki ga bayansa, wanda ya ga dama ya sa ya zama mai hali, mai kuɗi, mai yalwar arziki. Wasu malam suna da shi malam, wani ya ce bai san me ya mallaka ba, wani kuma ya ce bai san me zai ci gobe ba. Kuma dukkansu mutane ne, kuma duka bayan Allah ne. Wa yaqdiru la, wani kuma Allah ya matse arzikin ya ba shi kaɗan, sai ya yi make-make ya samu abin da zai ci, Sai ya yi make-make ya samu abin da zai biya kuɗin makaranta, sai ya yi make-make ya samu kuɗin ɗinkin sallah. Yanzu duk azumin nan da ake ta yi, ana ta addu'a, ana ta ibada, ana ta murnan za a zo sallah, wani fa tsakani da Allah fa shi fa baya buƙatar sallar nan ta zo yanzu. Ka san me yasa? Yana da 'ya'ya 7, 8, 9, ko ɗaya bai iya ɗinka wa yadin sallah ba, ko ɗaya. Yau yadi nawa ne? Yau yadi mai arha 1,000 da wani abu. In Allah ya jarrabe ka yaronka yana cin yadi 5, kaga dole sai ka tanadi wata 5,000. Ga telolin zamani sai haƙuri, kuɗin yadinka kuɗin ɗinkinka. Wannan yadin 5,000 ɗin kana so a tsatsaga ma shi, sai ka ba da wata 5,000 ɗin, wannan mai arha kenan. Yaro ɗaya yana neman ya caje ka 15,000. To in Allah ya jarabe ka da guda 15 ya za yi? Kana da yaro 15, kowane ɗaya zai ci 15, wannan a talauce. Buga min da Allah. Ɗari da nawa? 150. Albashinsa nawa? 33,750 a wata gaba ɗaya. To ka gaya min ya za a yi wa yaran nan ɗinkin sallah. Shi kuma ba yaro ba ruwansa, kawai baba ɗinkin sallah. Kawai ba ruwansa, kai ne ubansa, ka samu baka samu ba, akwai babu, bai sani ba. Idan Allah ya jarabe ka da 'yan mata kam, lamarin 'yan mata budurwa yanzu a tamfa ɗaya, kar ku ji labarin kuɗin atamfa. Ita kuma mace matsalar ta ma, wato ba ma atamfar ba, idan kai atamfa kuɗin ɗinkin su bala'in tsada, 8,000, 9,000, 10,000 ɗinkin kawai. Kana gama sai a ce baba ina na ɗan kunne, nawa ne kuɗin ɗan kunne? Ba za ku ji a bakina ba. Kana gamawa sai a ce baba ina hijabi. Hijabi yau nawa za ka ɗinka wa yarinya budurwa hijabi? Ka je ka tambayi yadin hijabi. Kana gama wannan yarinya sai ta zo ta ce maka ai ba ta da takalmi. To yarinya ce budurwa, dole ba za ta fita ba sai da wannan, larura ne. Shi namiji dan banza bai da matsala, da ka watsa masa dan yaji na ka kora shi fita ne kawai. Dan namiji da ka yanka masa dan yadinsa fur ka kore shi ya fita, ya san ko silifas ya nema. Amma yarinya budurwa wallahi malam, in aka lissafa ma mace budurwa ɗaya abin da za ta ci na kuɗi, kuɗin hijabinta, kuɗin takalminta, wallahi malam yanzu cikin takalma masu araha na yara 'yan mata masu araha fa, in dai wanda za a ɗan sa a raka ne, wallahi tallahi malam sai sun kai wajen 8,000, 9,000. Wannan masu araha na gaya muku, ba na attajirai ba. To yanzu ka lissafa min mutumin da Allah ya jarabe ta da 'yan mata 5, 6, 7, wace atamfa zai siya mata, wani hijabi zai siya mata, wani gele zai siya mata? Wata ma in an gama wannan sai ta ce a haɗa mata da ɗan gilas ɗin da za ta sa rana zuwa idi. Ina yin wannan bayani ne ina gaya muku, wallahi duk yaron da ya kuskura ya je taro rikicin aure bai da kuɗi, wallahi ka rubuto mana takarda ka ce wai mu taimaka maka da addu'a. Ko alƙur'ani cewa wanda bai da hali ya kame ya riƙe ya gum ya shiru ya jira abin da Allah zai. In gari yayi zafi akwai bishiyar lemon tsami a bayan gari, ka je kai ta kaɗan lemon tsami kana matsewa kana sha da ɗan Lipton ɗinka, zai sauƙaƙa maka abubuwa. Duk wanda ya taro rikicin aure yanzu bai shirya wa aure ba. Ba fa cewa ne kai a aure ba, a yi aure, ka yi aure ko baka ji ba, amma ka tabbatar ka shirya. Ka san kura ko ba ta zama sai da nama ko? Duk wanda ya je kamo kura daga daji ya kawo gida ya ajiye wai zai kiwata kura, ka san dole ya tanadi nama ko? To wallahi duk wanda ya ɗauko yar wani ya ajiye a gidansa, to wallahi sai ka nemi kuɗi. Kuma 'ya'yan zamanin nan fa ba ruwansu da babu, ba ruwansu da babu. Wata ta aka ɗaura mata aure da mai gidan, sati ɗaya aka gama amurci, ta ga mutumin nan kullum yana gida sai bacci. Azahar tana yi sai ya ce abinci, sai ta je ta daho ta kawo, ashe an kawo mai gara. Sati na biyu bai fita ba, na uku bai fita ba. Ta ga tare ake tashi ake yi ne ake kaza, shi kuma ba ma fita jam'i yake yi ba. Da ta ga an cika wata ta ce ban fa gane wannan al'amari ba, ni na ga kullum kowa yana fita kai kuma kana zaune. Ya ce oke, ba ki yadda da rufin asirin da Allah ya mana ba kenan ko?
Yana gaya mata wannan magana sai aljanun ta ya tashi, ta kama ihu, ta kama ihu, ta kama doke-doke da make-make. Yana zama ne yana jiran ɗan wannan ɗan abin da aka kawo na ɗan hidimar iyaye da suka kawo. In ya gama cinyewa, to lokacin kuma ya yi wa matar ciki, to sai a fara rikici. Daga ƙarshe kuma sai sake 'yar mutane. Shine kake ganin zawarawa sun yi yawa a gari. Ku nemi kuɗi samari, ku buga, ku buga, ku yi kaf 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 kaf, a tashi a je a nemo, kada wani ya zauna fa. In ba ka da kuɗi, 'yan matan nan kana ganin su ka ce lakum dinukum waliya din. Kana haɗuwa da su ka ce ƙilan salaman salama. Tana tsayawa tana gaishe ka, ina wuni, ina gajiya, ka ce ke ba na jin gaisuwar ki, je ki gaba. Kar ta zo ta yanka maka tsiya. Ina gaya muku wannan gaskiya ce nake gaya muku, wallahi ku nutsu. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana waɗannan su sun yadda Allah ne ya halitta. To kai musulmi yaya za ka yi shakkar cewa Allah ne ya halitta? Sai ya dada cewa inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah shine mai ilimi akan komai, babu abin da ya koya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya san komai, ya san ilimin komai. Sai ya dada cewa wala in sa'altahum, inda zaka dada tambayan su. Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء، من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها، فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Haka.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Idan ka tambaye su man nazzala minas sama'i ma'an, waye ya saukar da ruwa daga sama? Wannan kafirai fa, mushrikai fa na wancan lokaci. Fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha, ya rayar da ƙasar nan da wannan ruwa da ya saukar daga sama bayan da ƙasar ta mutu. Yanzu duk inda ka je ka shiga daji ai a bushe ne ko? Mu dai a nan ƙasar mu a nan ko ina a bushe yake kyamas. Amma muna jiran 'yan watanni kaɗan Allah yana saukar da ruwa, sai kaga ƙasa ta sha ta kumbura, da ta mutu amma yanzu ta rayu. To waye ne fa ahya bihil arda min ba'di mautiha, wa yake raya ƙasa da ruwan da ya saukar a kanta bayan ta mutu? La yaqulunna Allah. Kafiran nan fa, mushrikan nan fa za su ce Allah ne. Ashe sun yadda Allah ne yake saukar da ruwa. Qul alhamdulillah. Allah ya ce manzon Allah ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ala anna al-fa'ila li hadhihi al-ashya huwa Allah, mai aikata wannan ayyuka shine Allah. Qul alhamdulillah ala iqrarihim luzum al-hujjati alaihim, ko kuma alhamdu manzo Allah ka ce alhamdulillah saboda waɗannan kafirai sun tabbatar wa kansu hujjar Allah ta tabbata a kansu cewa Allah ne ya saukar da ruwa, amma ba sa yi wa Allah sallah. Allah ne ya saukar da ruwa amma ba sa zakka. Allah ne ya saukar da ruwa amma ba sa tauhidi. To ka ce alhamdulillah dai hujja ta tabbata a gare su. Bal aktsaruhum la ya'qiluna, bari dai da yawa daga cikin su ba sa hankalta. Yunkiruna tauhida, suna inkarin kadaita Allah, ma iqrarihim bi annahu al-khaliqu li hadhihi al-ashya, tare da cewa sun tabbatar Allah shi ya halicci waɗannan abubuwa, amma sai su kisi wato aiki da muktaza abin da tabbatarwan nasu yake nunawa shine su bauta Allah shi kadai, ba za su bauta Allah shi kadai ba. Wa ma hadhihi al-hayatu dunya na malam.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Haka dai.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان.
Na'am.
لو كانوا
Alhayatud dunya, wannan hayatud duniya, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace ba illa lahwun wa la'ibun. Illa lahu, abinda ake nufi da lahu wato wargi, shine al-istimta'u bi ladzati dunya, ko kuma wasa wal la'ib. Allahu wal la'ib shine wargi da wasa. A larabci idan an ce allahu shine mutum kawai ya rinka morewa da wani abu na jin daɗin duniya, ɗanɗanon duniya. Kawai ita duniya cin wani moriya ne wanda yake gajere ba mai daɗewa ba. Al-la'ib shine al'abas, wasa shi ma. Me yasa aka ce duniya lahwun wa la'ib ne? Suka ce li'annaha faniya, saboda ita duniya mai karewa ce, ba ta dawama. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawan, lalle gidan lahira, lalle gidan ƙarshe shine alhayawan, shine mai rayuwa dawwamammiya. Abinda ake nufi alhayatu da'imatul baqiya, gidan lahira shine yake da gida wato rayuwa dawwamammiya wanzajjiya. Alhayawan tana nufin alhayatu ne a larabci, ai fiha alhayatu da'ima. A lahira ne, a aljanna ne ko a wuta, Allah kiyaye mu, a nan ne ake da rayuwa ta dawwamammiya ta har abada. Amma wannan duniya wallahi wasa ce, wannan duniyan wallahi wargi ce, wallahi wannan duniyar kamar mafarki take, nan da nan za ta yaudare ka ta tafi ta barka. Fana'ud duniya wa baqa'ul akhirah aya take nuni, lalle duniya za ta kare, lahira kuma ita ce mai wanzuwa. A cikin wannan aya Allah ma ya karanta mana cewa duniya wulakantacciya ce, duniya mai karewa ne, duniya la dawama laha, duniya ba ta da dawama. Kuma mafi girman abin da ke cikin duniya wargi ne da wasa kawai. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu law kanu ya'lamuna. Babu dawama sai zawali, babu tsayawa sai inqida'i, karewa. Da dai suna da hankali, da suna da ilimi, da suna ganewa, da ya kamata su bauta wa Allah don su samu lahira da wamamiya, su rabu da wannan duniya. Sai Allah ya ce mai alramma?
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Muje.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Idan suka hau kan alfulk, in an ce alfulk shine babban jirgin ruwa da ake yawo ake tafiya a kansa a duniya. In suka ji tsoron kar su nutse saboda sun gansu a tsakiyar ruwa. Yanzu nan Allah yana ba mu labarin waɗannan mushrikai, waɗannan kafirai, duk kafircinsu, duk shirkarsu, duk tsiyarsu, malam in sun shiga tsakiyar kogi suka tabbatar ga ruwa, ga ambaliyar ruwa, ga igiyar ruwa, ga kwale-kwale yana tambal-tambal, babu wani gunki da ya isa ya kare su, ba wani itace da ya isa ya kare su, ba wani allan da suke kira ba Allah ba da ya isa ya kare su in ba allan da annabi Muhammadu ya ce a kira ba. Abun mamaki, in sun ji tsoron za su halaka, wai a lokacin sai su dawo, ka duba imanin ƙarya, da'awullaha mukhlisina lahu din, sai su rinka kiran Allah suna masu ikhlasi addini gare shi, masu tsarkake addini gare shi. Tarakul asnam, Imam al-Baghawi yace sai su bar gumakan. Ba wani mushriki da in ya shiga tsakiyar teku, jirgin ruwa yana kadawa, zai kira gunki, wallahi babu shi, bai isa ba. Sai dai ka ji ana Allah, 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 ana kiran Allah. Ha, ashe Allah yana da amfani kenan, kuka watsar da shi.
Ashe akwai Allah da ya kamata a kira shi in an shiga matsi, kuka watsar da shi. Hatta irin jiragen ruwa malam na zamani manya-manya da ake yi yanzu, sai a jirgin ruwa wallahi girmansa ya fi faɗin garin kuman nan gaba ɗaya. Jirgi ne na ruwa gaba ɗaya, watanni ake ana mai lodin kaya, kuma a cikinsa matakala ne, bene-bene, benen ƙasa tireloli, benen sama tiraktoci, benen kaza shinkafa, benen kaza siga, benen kaza. Haka zai shiga a makare shi da kaya watanni, ba wai wata ɗaya ba. Ni da idona na je na ga wani jirgi da aka nuna mu, ma'aikata suka ce ai wannan jirgin malam idan ya kara a bakin teku a Lagos, mafi ƙarancin gama sauke kayan da ake ana aiki koyaushe 24 hours sai an yi wata 2 ana sauke kaya daga cikinsa. Suka ce yanzu ne ma aka samu wasu na'urori da suke iya yi da sauri, amma duk da haka sai sun yi wata ɗaya ko sati 3 da wani abu. Wannan jirgin fa haka zai zo yana makara gudu gudu na fitar hankali akan ruwa, ba itace, ba dutse, ba kwazazzabo, ba kaza ba kaza, tsabar ruwa ne. Jirgi ya yi watanni yana yawo akan ruwa. Kuma baturen da ya yi shi ya yi lissafin iya adadin mitocin da ya kamata akwai ruwa a ƙasansa kafin ya yi irin wannan tafiyar. Ya ɗebi ya bi ƙasashe masu tarin yawa duk gaba ɗaya akan ruwa yake. Amma wallahi malam idan kaddara ta zo haka za ga jirgin nan da kayan nan da mutanen nan an samu wani failure, an samu wani electric fault, an samu wata matsala, kawai sai dai ka jirgin nan yana nutsewa, yana nutsewa, yana nutsewa, sai dai ka ji ana ihu, ana ihu, ana ihu, ana ihu, ga mutuwa zalla. Waɗanda suke da ɗan kayan neman kuɓuta su ne dai za su ta fitowa suna yawo a kai, su ma kafin a zo a kawo musu taimako kifaye sun cinye su. Waye sai kuɓutar da wannan jirgi? Allah. Waye ke gudar da jirgin nan yayi gudu? Allah. To arne mushriki in ya ga bala'i yana kan ruwa sai ya rinka kiran Allah. Da awullaha mukhlisina falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Allah ya ce idan ya kuɓutar da su zuwa ga fako albar fili inda ba ruwa ba, kawai sai su dawo su ci gaba da shirka. Imam al-Baghawi ya ce hadha ikhbarun an inadihim, wannan ana ba mu labari ne akan taurin kan mutanen nan. Wa inna wa annahum inda shada'iti yaqirruna anna al-qadir ala kashfiha huwa Allahu azza wa jalla wahda. Idan sun shiga matsi, sun shiga kunci, suna tabbatarwa cewa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai ikon yaye bakin ciki da damuwa da kunci. Amma idan matsalar ta kau sai su dawo su ci gaba da kafircinsu. Wannan bata ne, mabayyanin bata. Musulmi ku gane cewa duk wanda yake bauta wani ba Allah ba abun tausayi ne a nan duniya, kar ya mutu akan wannan akida. Allah shiryar da shi ya ganar da shi. Liyakfuru bima atainahum. Wannan hada lamul amr ne, ma'anarsa at-tahdid wal wa'id. Su je su kafirce da abin da muka ba su, daidai yake da irin kamar faɗin Allah i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuka ga dama, ni bima ta'maluna basir. Ku je ku musunta ni'imar Allah din, ku je ku kafirce. Wal yatamatta'u, su je su ji daɗi din. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Ba dai fasadi suke ji ba, ba dai barna suke ji ba. Allah ya yi fushi kenan. Ku je ku yi kafircin, ku je ku ji daɗin. Fa sawfa ya'lamuna, Allah ce da sannu za su sani. Allah ya ba mu labari ne dangane da halin da idan mushrikai na da suka shiga kunci da matsi, suka ga halaka, to sai su koma kiran Allah na gaskiya din. Amma wannan yana nuna mana in sun shiga matsi ne sai su kira Allah. To ina so ku lura, Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya masa rahama yake cewa bambancin mushrikan zamanin da da mushrikan yanzu.
Mushrikan da in sun shiga matsi, sun shiga bala'i, sai su tuna Allah su riƙe shi. Na yanzu kuma lokacin da suke cikin bala'in sai kuma su zo suna kiran wani Allah. Yace shi yasa ya ce shirkan na yanzu ma ya ma fi shirkan waɗancan na farko. Fa idza wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah. A wata ayar Allah ya ce in suka samu cuta, abin da zai cutar da su a cikin kogi, cikin ruwa, sai ku manta duk wanda za ku kira, sai ku manta ko ku ɓata, ba kwa iya kiran kowa illa iyahu in ba Allah ba. Falamma najjakum ila albarri a'radtum, amma idan ya kuɓutar da ku zuwa ga kan fago, kan fili, a'radtum, sai ku kau da kai. A cikin suratul Isra shine Allah ya ce falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Idan Allah ya kuɓutar da su zuwa ga fili, sai kuma su kama yin shirka da Ubangiji, suna ainihin wato taɓewa, suna kaucewa. Da ƙarshe Allah ya ce liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u. Wannan lam din da yawa daga cikin malaman larabci da tafsiri da malaman usulu, malaman larabci, malaman tafsiri, malaman usulu, wannan lamun ta liyakfuru suna kiranta da lamul aqiba. Wannan a wata fassara kenan. Suka ce li'annahum la yaksiduna zalika. Imam Ibn Kasir ya ce la shakka, babu laifi, annaha kadhalika bin nisbati ilayhim, su dai a wajen su din haka ne. Wa amma bin nisbati ila taqdirillahi alaihim zalika, amma in an duba abin da Allah ya kaddara akan su, wa taqyidhihi iyyahum lidhalika, fa hiya lamu ta'lili, da kuma yadda Allah ya kayyade musu, to wannan za a ce da ita lamu ta'lil ne, ba lamul aqiba ba. Allah tabaraka ta'ala kamar inda ya ce a wani guri liyakuna lahum aduwan wa hazana a cikin kasas. Almuhim dai akwai sabanin malamai dangane da wannan lam din, kamar yadda na faɗa muku ɗazu, ga yadda wasu suka faɗa, ga wanda wasu suka faɗa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Allah muke roƙo ya mana afuwa, kuma ya ba mu rayuwa akan tauhidi, ya raba mu da shirka, ya ɗora mu akan imani. Allah Ubangiji ya raba mu da dogaro ga wani Allah. Allah ya sa mu fahimci tauhidi, Allah ya sa mu gane aƙida, Allah ya raba mu da dogaro da wani ɗan adam ko wani itace ko wata dabba. Duk wani tunani da zai kai mu mu dogara ga wani ba Allah ba, Allah kare mu. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.